العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, a wannan unguwa ta Fage. A yau muna 17 ga watan Safar, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 24 ga watan tara, shekara ta 2021 Nasraniya. Wanda in ba manta ba, karatunmu na baya mun gama Suratul Jin. A yau za mu tashi a sabuwar sura, ita ce Suratul Muzammil. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin wannan sura mai albarka, kamar dai kowace sura an fara da basmala, kamar kowace sura banda Suratul Bara'a an fara da basmala, wanda bayani akan basmala ya gabata a darasinmu wanda muka gabatar tun na farko. Allah ya ce, ya ayyuhal muzammil qum fa anzir qum al-layla illa qalila. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, shine al-muzammil. Arwaito kamar da Ibn Kathir Allah ya gafarta masa ya kawo da sanadi, da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi bin Muhammad ibn Aqil an Jabir, daga Jabir dan Abdullah cewa qala, ya ce ijtama'at Quraishun, Quraishawa sun haɗu fi Darin Nadawa, a Darun Nadwa, wani waje ne da suke haɗuwa domin tattauna, kamar shawara kenan, a yanke wasu al'amura da ake ganin ya dace, kamar a ce ma majalisa a yanzu ko ta jiha ko ta tarayya. To cewa su Quraisha sun haɗu a wannan wajen, me suka haɗi? Faƙalu, sai suka ce, sammu hadha rajul, sammu hadha rajul asman, ku sanya wannan mutumin suna. Suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Yasuddu nasa anhu, wanda zai sanya mutane su dinga kaucewa daga gare shi. Yasuddu nasa nasu anhu, wanda zai sanya, ko yasuddu nasa anhu, wanda sunan irin sunan na a ce ma dan mai zafi ko mai zafin kai ko matasa ko marasa kunya da ababe makamantansu. Kaga duk wanda ka ji an ce wannan mara kunyan na Fage, kaga in an ce mara kunya ai saboda mutane su ne sante ka. Wanda yana zuwa zai ce a ni ma ka kai mara rashin kunya, kaga da mutunci na ko kai da zaka ja mai aya da hadisi ya ce dan Allah ya haƙuri, ba zan iya tattauna daga ba na so ai mara rashin kunya, kada ka ɓata mara.
Ai malam wane ma ya ce daman kai mara kunya ne, kai wa wane da wane da wane. To da haka suka yi ittifaki, suka ce to mai wannan suna za mu sa masa? An zo na ne domin a yi ittifaki. Faƙalu, sai suka ce kahinun, mu ce boka ne. Sai wasu daga cikinsu suka ce kai, ai mun ce boka ne, an kalli kamanninsa an san ba boka ba ne, ba za a yadda ba. Sai suka ce qalu laysa bikahin, kai ba boka ba ne ba fa. Qalu, sai suka ce kawai mu ce majnunun, mahaukaci ne. Sai suka ga cewa idan ba mutane sun kalle shi za su san ba mahaukaci ba ne. Qalu laysa bi majnunin, sai suka ce kai ba mahaukaci ba ne. Jazakumullahu khairan. Suka ce ba mahaukaci ba ne. A'a, to me za a ce masa kuma? Qalu, sai suka ce kawai mu ce sahirun, mai sihiri ne. Qalu, sai da kansu suka ce laysa bi sahirin. Ka duba yadda Allah yake kare shi daga wa, daga su abokan gaban nasu. Suka ce laysa bi sahirin, ai ba boka ba ne, ba mai sihiri ba ne. A'a, sai suka ga to me za su sa masa suna? Fatafarraqa al-mushrikuna ala dhalik, sai mushrikai sai suka rabu akan haka, malafa a je a sake wata shawara, amma duk waɗannan sunayen bai dace da shi. A wata ruwaya suka ce mu ce mawaƙi ne. Sai ce kai, duk wanda ya ji maganarsa zai ji kuma ba waƙa ba ce. To yaya za a yi kenan? Wani sahabi haka ya musulunta wani lokaci da ya zo aikin hajji, farkon musulunci. A bayan gari daman da akwai wanda suke tsayawa mai domin kange mutane kasu saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda aka ɗau haya. Da aka wannan ya zo zai shigo maka, aka gaisa da shi daga wannan gari kaza, a mutanen kirki kuwa, ka sa a jawo ka jiki, mutanen kirki kaza kaza. To a nan da wani ɗanmu ya haukace, yana da magana sihiri ce, in yi ma wannan magana sai ka bi shi. Muna tsoratar da kai, ka sanya in ka gan shi kawai ka sanya hannunka a cikin kunnenka, kaka saurare shi. Ya ce ba matsala. Sai da ya shiga sai ga ai an ma yana masa hankali. Ya ce shi fa wayayye ne, ya je Rum, ya je Farisa, ya je Sham kasuwanci. Ya ce ya san bokaye, ya san mawaka, ya san duk nau'ika na mutane. Ya ce amma ya za a yi waɗannan mutanen wata ilma ba wanda ya fita ya zo ya ce mai wai ga yanda zai. Ya ce rabu da su da Allah, zan saurare shi, in alkhairi ya zo da shi na karɓa. Da ya zo sai ma shi ne yake nema Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka haɗu, da suka haɗu sai ce to masha Allah, bujiro mun abin naka. Sai ya ji maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan da nan ya musulunta. An gane? Nan da nan ya musulunta. Haka nan da suke ta isha'a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne, da akwai aljanu a kansa, am yaquluna bihi jinna. To sai wani ya zo daga wani ƙauye, ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na zo ne domin an ba labarin cewa kana da ɗan ƙwanƙwamai a kanka, ni kuma Allah ya bani ilimi yanda ina fitar da aljanu, in ka so zan yi ma wataƙila Allah ya warkar da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba matsala, amma fara saurara ta. Sai ce to, ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Da ya gama ya ce a'idhu, maimaita. Sai maimaita, ya maimaita, ya ce kai wannan ƙarya ne, kai ba mahaukaci ba ne. Wannan me ya faru, wanda sako kake ɗauke da shi? Ya ga mai nan da na yi musulunta shi ba. To don haka da dama duk lokacin da kaga mutane sun zo suna neman hana bin gaskiya, ana jifan ma'abota gaskiya da laƙuba kala-kala. To a nan lokacin shi kuma Allah subhanahu wataala yake tallata gaskiya. An zo an ce kada ku saurari marasa kunya ne, sai ka ji ka daina dan je karatun su ɗaya biyu, sai ka ji kuma karatun yayi daɗi, baka ji rashin kunya ba. Sai ƙara na uku, sai ƙara na huɗu, duk baka ji ba. Sai a ce ma ai da wani da suka yi wa wani waje, sai ka danna, sai ka ji a duk ayoyi da hadisai ne. Da ƙarshe suka ce kai wannan ƙarya ne, ƙarya ake musu, ana yin haka ne domin me? A nesantar da mutane daga sauraron su. To daga lokacin sai ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, ka yadda cewa shari ake musu.
To da haka da suka yi ta wannan tattaunawa, fa balaga dalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labarin ya kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatazammala fi thiyabihi wa tadassara, sai me? Sai lulluɓa da tufafinsa. An ce tazammala ko tadassara shine me? Lulluɓa da mayafi, kamar yadda za mu ji. Fa atahu Jibril alaihi salatu wassalam, sai mala'ika Jibril ya zo masa, fa qala, sai ce: ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake lulluɓe da mayafi, qumil layla illa qalila, ka miƙe dare sai dan kaɗan. Wani ba lokacin bacci ba ne, lokacin ibada ne. Wancan in fa an zai tashi kai wa'azi, yanzu an gama bacci, yanzu haka ce ta isar da sako na Allah subhanahu wataala. Da haka mala'ika Jibril ya zo ya ce masa: a ya ayyuhal muddathir. Sai aka yi kiransa da me? Da siffarsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci da ya zo ya ga Aliyu radiyallahu anhu yana kwance a ƙasa, sai ce mai: ya Aba Turab. An gane? Ya Aba Turab, ya baban ƙasa kenan ko? Da haka su Laraba suna da wannan abin har yanzu. Har yanzu za a ga cewa yanzu in a nan yana so ya kiran ku, ya kiran mutum ɗaya cikin ku ɗaya, misali wani yana da ƙananan kaya, ko wani ya sa hula, ko wani ya sa jallabiya, an gane? Daga nan in yana so ya kiran wani daga cikin ku, in ya ga dama zai ce: ya jallabiya, so za gane da kai aiki. Ko ce ya bagiya, mai hula kenan. Da ƙananan kaya kuma ya ce ya bantalon. An gane? Har yanzu Laraba suna da wannan al'ada. Don haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a halinsa sai aka kiransa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Duk ma'anarsu da shine manufa, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi. An gane? Na haka nan an rawaito cewa wannan ya kasance bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga kogon da gogon me garu saur ko da inda yake bauta a can, bayan ya ga mala'ika Jibril ya shaƙe shi sau uku, ya ce ikra ko da ƙarshe ikra bismi rabbika ladhi khalaq, aka karanta masa ayoyi guda biyar na ikra, da ya maimaita mala'ikan ya sake shi. To da ya to gida ya ga yawa ita Aisha am Khadija radiyallahu anha. To bayan an je wajen Waraka bin Nawfal da aka kwana biyu kuma ya fito, sai sake ganin mala'ika Jibril a sama. Ya ɗaga kai sai ya ganshi ya rufe ko ina a sama. Sai dawo gida a guje yana cewa da ita: zammiluni, zammiluni, dasiruni, dasiruni, ki lulluɓe ni, ki lallaɓe ni. An gane? Sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake ma'abocin lulluɓa da mayafi, qumil laila, ka miƙe a dare, illa qalila, sai dan kaɗan. Almuhim dai duk waɗannan suna nuna mana me? Suna nuna mana yanda aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sifar tasa. Sannan mu sani cewa al-muzammil, kamar yadda muka faɗa, wa huwa at-taghatti, shine lulluɓa, amma malamai suka ce fil layli, da daddare. Wanda ya lulluɓa da daddare shi ake kira da al-muzammil. An gane? Na'am. Yace qumil layla illa qalila, ka miƙe dare sai ɗan kaɗan. Manufa sallar dare, wannan ya nuna ma sunna ta sallar dare, ba a yin sallar dare gaba ɗayan dare. Ka ce ai kai sarkin ibada ne, sai ya kasance ana idar da isha za ka yi ta tilawa Qur'ani, a miƙe a yi sallah, a istighfari, a karata alqur'ani, ka dawo kai kaza, nau'ika na bauta kala kala. A'a, ba a yi gaba ɗayan dare, kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan. Allah ce qumil laila illa qalila. Allah ya umarce shi da ya miƙe da daddare sai ɗan kaɗan, kamar yadda Allah ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji'i, ɓangaren su dama da hagu inda ake kwanta ko suna ne santa makwanci. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, ay ya'buduna rabbahum, suna bauta ubangijin su khawfan, suna tsoron abin da yake wajensa na azaba, wa tama'an, da kwaɗayin abin da yake wajensa na rahaba. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma abin da cikin abin da muka Azarta su suna ciyarwa. Haka nan ya ce wa kadhalika kana sallallahu alaihi wasallam mutamassilan ma amarahu Allah ta'ala bi min qiyamil layl. Aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan umarni da Allah subhanahu wataala ya umarce shi na miƙewa da daddare. Wa qad kana wajiban alaihi wahdahu, wannan wajibi ne akan sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a baya dole sai ya miƙe ya sallar dare shi kadai, amma kai ba wajibi ba ne kanka, shi ake magana. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa minal layl, wani yanki na dare, ka ɗibi wani yanki na dare, fatahajjat bihi nafilatan laka, kai ka miƙe. In an ce at-tahajjud suka ce ai bacci a farka, sallar da kai bayan wannan lokacin sunanta me? At-tahajjud. Aka ce to kai sallah da daddare bayan kai bacci nafilatan laka, wani fa nafila ce gare ka. Asa ayyaba ataka rabbuka maqaman mahmuda, tace in kai haka yiwuwar Allah ya miƙa ya tashe ka a wani matsayi wanda ya kasance mahmudan, wanda mutane za su yaba ma, ko duk gaba ɗaya halittu za su yaba ma a wannan matsayin. Don haka a nan sai Allah ya nuna mai gwargwadon a wancan wa minan laila aka ce ko Allah ya ce a wancan. Don haka sai Allah ya ce nisfahu, an gaya mai yanayin yadda zai sallah. Nisfahu, ko dai daren ai qumil laila illa qalilan ɗin nan da aka ce zaka iya kamar ka ce qumil laila illa nisfahu aw inqus minhu qalila. An gane? Saboda wannan abin nan ne, me ya sunansa? Na a'a, sifa ce aka kawo, an gane? Badal kai, badal wani fa badal, an ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai aka ce arrahmani, an gane sifa ko a can, nan kuma badal ne. Wani fa da za a cire kalilan din ma'anar za ta miƙe, shine badal. Qumil layla illa nisfahu aw inqus minhu qalila, ko ma'anar za ta miƙe ko ka miƙe da dare sai ɗan kaɗan, ka bar ɗan kaɗan, sai aka nuna mai kaɗan ɗin nan nisfahu, ka miƙe rabin dare kai bauta. Aw inqus minhu qalila, ko kaɗan rage kada ya kai rabi, an gane? Aw zid alai, ko kuma kaɗan ƙara akan rabin ma. Me za ka yi? Wa rattilil qur'ana tartila, karanta alqur'ani karantawa. Kaga mai yadda muka faɗa, qumil layla illa qalila, ka miƙe da daddare sai ɗan kaɗan, sai Allah ya gaya masa adadin yanda zai miƙe. An gane? Saboda Allah subhanahu wataala in yayi umarni da ibada yana gaya ma yanda za ka yi, ba ya cewa kawai kai ibada ya ma shiru, sai an nuna ma yanda za a yi. Allah, an gane? Duk inda Allah ya ce ma ai kaza sai ya gaya ma adadi ko yanayi ko kuma yanda za a yi. Saboda me? An bari a sake kowa zai yanda ya ga dama. Kai yanzu in banda haukan dan Kala Kato shine Allah ya ce ai sallah, kawai shi Allah ya ce ai sallah, to dan haka yaya ake sallah? Sai ta kama kame. Dan haka wani sai ce as-sala addu'a, sai alwala ya kalli gabas kawai ya addu'o'in sa ya ƙara wuta, ga ce yaya sai yayi sallah. To kuma abin da zaka tambaye shi sai masa akai kullun ai sallah, ina wajen a Qur'ani? Kaga ba wajen. Kuma ce masa sau nawa zai addu'a, tunda Alqur'ani bai faɗa ba. Wani kuma sai ta ai sallolin kamar yanda kuke haka muke, asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, sai isha huɗu. An gane? An ce me dalili? Sai Allah sai ce ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Kajin banda hauka da qalaqatocin da suke yi. Allah yana ba zancen mala'iku. Allah da ya maganan mala'iku ya ce shine wanda ya sanya mala'iku uli ajnihatin, ma'abota na me fuka-fukai. Ya ce wasu suna da masna bibbiyu, wasu suna da uku uku, wa ruba wasu suna da huɗu huɗu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha.
Wasu ma suna da sama da haka kenan, kamar mala'ika Jibril da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kanshi da fuka-fuki guda na 600, guda 600. To amma nan su sai su ce masna asuba wa sulasa magariba wa ruba azhar da asar isha. To in ma mun sallama ila Allah ya ce azhar da asar isha asuba kaza da suke yi, kaga wannan ya nuna ma me san zuciya ake bi. Sai sa su a karan kansu suna da saɓani. Da wani dan kalakata nan unguwanmu, shi yana kafarta ma dan gungu, yana cewa arni ne ba musulmi ba ne. Yace har yanzu ƙarya yake, dan izala ne har yanzu, saboda yana da masallaci, kuma masallaci a sama an sanya da akwai wata da tauraro. Kaga wata da tauraro yake bauta kenan. A wani ɗaliban sa yake cewa malam kuma wai an tambaye shi akan cin jaki, yace eh me ya ce? Yace ya ce in kaga dama ka ci, in kaga dama ka ci. Yace munafiki ƙarya yake. Yace a ina Allah ya ce kada a ci jaki ko kare? Ba inda Allah ya faɗa. An gane? Yace ba inda Allah ya ce kada a ci, saboda haka ya halatta a ci. To don haka su a junansu su kansu suna da me saɓani kala-kala. Almuhim Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai ma abocin lullaba da mayafi, qumil laila illa qalila, ka miƙe sallar dare ko ibada da dare sai ɗan kaɗan, nisfahu ko dai ka ibada rabin dare, aw qus minhu qalila ko ya ƙasa da rabin, aw zid alai ko ka ƙara ya wace rabi, wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani karantawa. An rawaito daga a rawaito cewa Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya kai ziyara wajen Abu Darda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su abokantaka a Madina. Da ya kawo masa ziyara, ana tafiya dare, ana fiye da dare, an kwanta, sun kwanta waje guda. Sai can Abu Darda ya miƙe zai sallah, ya ce kai kwanta. Sai ya sake miƙe ya ce kwanta. Sai ya sake miƙe ya ce yawwa yanzu tashi kai sallah. Da gari sai ya ce wai me yasa haka ne? Sai ya ce inna li nafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li rabbika alayka haqqan. Yace fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Yace ranka kai kanka kana da haƙi a kanka, na ka dan kai bacci ka hutar da jikinka. Sannan me yace iyalanka suna da haƙi a kanka, sai su ma ka je ka biya musu buƙata ku yi fira da su. Sannan kuma ubangijinka yana da haƙi a kanka, shi ma ka yanke wani dare kai bauta. Yace ka ba wa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. Gari ya waye sai je kai ƙara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi gaskiya. An gane? Yayi gaskiya. Shi yasa in ka duba hadisin Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba raye dare gaba ɗayansa ba. Tace la fi Ramadan wala fi ghairi. Sawan a Ramadan ko a wajen Ramadan bai taba miƙewa ana isha ta ibada har gari ya waye ba. An gane ko? Saboda haka wannan na nuna ma ana yin ibada ta sallar dare, amma fa ba a yin sallar, ba a yin ibada gaba ɗayan dare ka ce kawai kai da dare ka daina bacci. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan hadisin wannan wanda suka je gida Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi yanayin ibadarsa, sai kamar sun raina ta. Daga cikin su da wanda ya ce wa ana qumul layl fala anamu abadan, ni zan dinga miƙa da daddare ba zan sake bacci ba har abada. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa, yace ku ne kuke ta kaza da kaza? Yace to ni mahallin shahid kenan, ni ina yin bacci ina kuma miƙewa ne sallah da daddare. An gane? Da ƙarshe yace duk wanda ya famara riba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Kenan yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare kai bacci, daga baya ka miƙe kai ibada. An gane? Amma wani a ce ma wai baya bacci da dare, wasa shi, wasa shi, wahalar da kansa yake, ba ibada ba. An gane? Duk wata ibada ta da'im ko da yaushe Mai wahala haramun ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba azumi ga wanda yake azumi kullun kullun, ba shi da lada, sai dai yayi ya huta, yayi ya huta. An gane? Haka ake buƙata. Amma ka ce kullun, ko ka miƙe dare gaba ɗaya kullun, ko kai abin nan ba daidai ba ne. Sai mun gama za a tambaya. Aw zid alai wa rattilil qur'ana tartila, ya ce manufa ko ka ƙara aka haka karanta alqur'ani karantawa. Yace na'am, inna sanulqi, za mu tashi ko? Bismillah. Oh, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ya ce hakika mu za mu sanulqi min alqa yul alqa yulqi. Na'am, za a jefa, mu za mu jefa maka, za mu jefa a kanka magana mai nauyi. Manufa mu za mu ma wahayi saƙo mai nauyi, saboda haka saƙon Allah yana da nauyi. Shi yasa za ga ba kowa ne yake iya isar da shi ba. Wani yana fara yanzu da zai fara wa'azi a nan, a haɗu za a ƙone gidansu, ya daina, ya daina da to ai saboda maslaha, maslaha yanzu dai shikenan a zauna lafiya, aqidar mutum tana zuciyarsa, shikenan lakum dinukum waliyati, shikenan a gama. Eh, a fagen amma ka daina, na daina daga yau, shikenan. Wataƙila a kai ka wajen 'yan sanda ko a kai ka kotu akan cewa ba a yadda ka daina ka dinga wannan abun ba, a ta hayaniya. Kai kuma sai ka alƙali da waye an zuba ma ido, an zare ma ido, ka ce na daina daga yau, na yadda na yi kuskure. A ce sai ka fito gidan rediyo ba ka nuna cewa wannan da ta ka ta ƙarya ce. Ka ce to iyayenka su ce in ba kai ba Allah ya isa tsakaninmu da kai. Sai kuma ka je ka miƙa wuya ka je kuma alhalin kana kan me, kana kan gaskiya. Wannan ba daidai ba ne, an gane? Sai yasa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika za mu jefa akan ka magana mai nauyi. Wasu malamai suka ce kamar yadda Hassan da Qatada suka ce qawlan thaqila, suka ce ayi al'amal bihi, manufa aiki da alqur'ani yana da wahala ko? In ma sallah ita kadai an ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina, Allah ce tana fa da nauyi, tana da girma, babba ce sai a wajen masu khushu'i. In iya sallah kadai ya rago kuma ibadodin kaga da wahala ko? To haka nan wasu malaman suka ce saqil waqtu nuzulihi min azamati, cewa lokacin saukar da alqur'anin to zai kasance ma magana ce mai nauyi, amma yanda hakan tabbatacce ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana saukan masa da wahayi jikinsa yana nauyi, ya dan fita haka idansa ya kidime haka sallallahu alaihi wasallam. An gane? Har wani sahabi ana saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ya kasance hannunsa ko kafarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan dora ta akan sa, sai ce kamar an dora masa katan dutse ya ji a jikinsa. Sai daga baya da soyayya an alaihi, daga baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yaye masa wannan abu, sai ji wannan nauyin ya tafi. An gane ko? Saboda haka magana mai nauyi ce. Bal idan yana kan abin hawa ana sokan masa da wahayi, sai abin hawan kaga yana neman kamar zai tsalle yana ƙasa, saboda ka san maganar mece ce, mai nauyi ce, mai nauyi ce. Don haka isar da ita ma da akwai nauyi. An gane? Kamar yadda muka faɗa cewa Zaid dan Sabit radiyallahu anhu lokacin da aka saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cinyarsa tana jikin cinyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai cinyarsa ta kusa kamar za ta balle saboda me? Saboda wannan nauyin. Na'am. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika za mu jefa ma magana mai nauyi. Shi yasa al-Imam al-Albani yana da wata wasiya dai wani lokacin da ba shi da lafiya da aka yi masa ziyara, a ce me zai isar da shi sako ga ƴan uwa salafawa? Ya ce to yana gaya musu su ci gaba da da'awa, su dage wajen isar da da'awa, amma su sanya hikima, domin ya ce kada su haɗa mutane nauyi guda biyu. Nauyi na ɗaya shine me? Shine wahayi, saboda wahayi yana da nauyi. Yace inna sanulqi alayka qawlan Thaqila. Yace sannan abu na biyu, isar da saƙon shi ma a yi bisa hikima, saboda an yi ba bisa hikima ba gaskiya ka faɗa, amma shi ma nauyi ne. Wani ya saba zuwa waliyai, sai ka zo ka ce mai waliyai ɗin nan shirka ce, lokaci guda ba mamaki sai ji abin shi da yake in ya je ma yake ji kamar yana da lada hajji ko umara, ko hajji da umara, shi yana zuwa ma aljanna da yake gani, har yana fatan in ya tafi a hanya ya mutu ya yi shahada, wanda in ya mutu a hanya ba mamaki ya mutu mushriki ba. An gane? To yanzu kawai ka miƙe ya sai ka ji yana ganin abin fa yayi nauyi da. Amma yayin da za ka bi da shi ta hikima zai gane. A ce wai wannan abin da ake zuwa waliyan nan me ake zuwa? Ibada ce? Eh, ibada ce. To masha Allah, ana samun lada? Eh. To ka san dai me ake nufi da ibada? Ai shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ko? Zai ce ma eh. Sai to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa waliyai? Ko ya ce a dinga zuwa waliyai? Ko ya ce kaza, ya ce a dinga zuwa kaburbura ana addu'o'i ana menene, ko kuma la'anta ma yayi kafin ya mutu da kwana 5, ya ce Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara saboda sun riƙe kaburburan annabawansu wajen bauta. Aisha ta ce yuhadhiru ma sana'u, ina tsoratarwa ne akan abin da suka aikata. To in kai mai wannan sai kaga ya dawo hayyacinsa, zai iya ganewa. Amma yayin da lokaci guda kawai ka jira ka fara magana sai ji kai wannan na haɗu da wani mushriki yana maƙiyan waliyai ko waye waye, sai kaga kada shine ya fi cancanta da wannan sifa, amma kai kuma yake siffanta ka da ita. Allah ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Manufa wani yanki na dare shine nashi'a, nashi'atal layl shine wani yanki na dare, hiya ashaddu wata'an ya fi nutsuwa wajen ibada, wa aqwamu qila ya fi daɗin magana, manufa ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahid da dama daga cikin masu tafsiri sun ce idza qama min al-layli wa fi riwaya ba'da al-isha, idan ya miƙe da dare bayan isha shine ake nufin lokacin ya fi dacewa da me gana da Allah subhanahu wataala, domin lokacin za ga komai ya me an nutsu sosai ko. Na'am. Wasu suka ce kuma anna nashi'atal layli hiya sa'atuhu, shine me lokutan dare, wa awqatuhu da wani yanki na lokutansa. Wa kullu sa'atin minhu tusamma nashi'a, duk wani yanki na dare ana kiransa mai nashi'a. An gane? Wa hiya al-aya wa hiya al-anat, shine abin da ake nufi da anat. Wal maqsud anna qiyam al-layli huwa ashaddu mawada'atun bayna al-qalbi wal lisan. Abinda ake nufi shine lalle hakika tsayuwar dare da ake hiya ashaddu wada'an, manufa wannan yafi dacewa da abinda ka faɗa da baki ya tabbato mi a zuciya. Da rana kana tuna bayanai maza na tafi kasuwa, da dare kuma baka da wani shedul, ko ka zo kana gana da mahaliccinka ne subhanahu wataala. Da haka lokaci ne na gana da Allah subhanahu wataala. Da haka mu dage da miƙewar dare da yin ibada ga Allah subhanahu wataala. Fa Allah subhanahu wataala ya karɓa ya mana gafara ya ɗaukaka darajar mu. Allah ya ce inna laka fin nahari sabahan tawila, hakika kai da yini kana da sabahan tasbihi tawilan mai yawa. Yan ce tasbihi wani lokaci ana nufin subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, wani lokacin ana nufin sallah, wani lokacin ana nufin nafila. An gane? Duk gaba ɗaya ana iya nufin wannan da shi. Malamai suka ce kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi da Abbas da Ikrima da Ata bin Abi Muslim cewa abin da ake nufi inna laka fi nahari ay al-farag wan nawm, a yini kana da me? Kana da wasu lokutan da baka komai, wani lokacin kuma kana Kana bacci ko? Ga wanda yake samun damar yayi bacci da yinin kenan ko? Na'am. Wa an rawaito kuma daga wasu malaman Qatada da Rabi dan Anas da Sufyan al-Thawri suka ce sabahan dawilan ai faragan dawilan, ayi ne kana da wasu lokuta wanda ba abin da kake yi yana da yawa, manufa na ibada sai abin da yake na duniya da ababe makamantansu. Almuhim dai ko dai sabahan ana nufin tadawwa'an shine na fulfuli, dawilan ai kathiran mai yawa, ko kuma ana nufin kana da lokuta wanda ba abin da kake yi a wannan lokacin, to an baka dama manufa da yini ka je ka nemi arzikinka. An gane? Waja'alna al-laila libasa, an sanya dare ya kasance me? Ya kasance libasan tufafi inda za ka yi abu ba wanda ya ma san kai ko daga kai sai mahaliccinka. Ya ce waja'alna an-nahara ma'asha, an sanya yini kuma ya kasance wajen rayuwa kamar manufa inda za ka je ka nemo arziki wanda za ka ci na halal, shi ma ibada ne. Shine inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Allah ya ce na'am, inna laka fin nahari sabhan tawila, ay min wadhkur isma rabbika. Na'am.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am, kifa. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa to saboda haka wadhkur isma rabbika, kai kira sunan Ubangijinka. Wadhkur isma rabbika, kai kiran sunan Ubangijinka, manufa ka ambaci Ubangijinka da yawa. Wa tabattal ilaihi tabtila, manufa ai wanqata ilaihi, ka yanke da alaka da mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala, alaka da Allah. An gane? Wa tafarrag li ibadati, ka koyi samu lokuta na bauta na Allah subhanahu wataala. Shine manufa ka ambaci sunan Ubangijinka, sannan kuma ka yanke ma'amala da mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya kasance duk lokacinka ko mafiya lokacinka cikin shagulgulanka ka sanya shi ga Allah subhanahu wataala. Bal duk lokacinka, domin cinka da shanka da motsinka zai ya kasance na Allah. Wanda ba za ka saba Allah a ciki ba. Qul, ka ce inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, sai me, wa mahyaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya, lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu. Kaga an ce rayuwa da mutuwa, an ce rayuwa duk komai naka cikin rayuwarka. Zaka zo zaman majalisa, ba abin da za a yi wanda zai fusatar da Allah a wannan wajen. An gane? Makaranta zaka je, duk inda za a saba Allah zaka guda. Zaka tafi neman kuɗi, halal zaka nema. Zaka sai kasance gaba ɗayanka mai kullun cikin ibada kake, kullun cikin ibada kake. To wannan shine abin da ake nema gabawa, ya kasance kullun yana kusanta zuwa ga ubangijinsa subhanahu wataala. Al-Hasan ya ce ijtahid, ka dage, wa abtil ilaihi nafsak, sannan kuma ka yanke kanka zuwa ga Allah, manufa baka da komai, da abin da zaka yi sai abin da zai yarda da Allah subhanahu wataala. Haka nan Ibn Jarir ya ce yuqalu, ana cewa lil abidi, ga mai bauta, mutabattil, ana kiransa da haka. Kaga wa battil manufa me, wa tabattal an fala me manufa wa ta'abbad ilaihi. An gane? Ta'abbudan, an gane? Shine manufa. Yace mana wa minhu, a cikin wannan da akwai alhadith almarwi, hadisin da aka rawaito, naha an tabattuli, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan at-tabattul, shine al-inqita ila al-ibadati wa tarku tazawwud, shine mutum ya ce kawai shi sufi ne, Ibada zai ta yi ba shi ba aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ya ce kuma la rahabaniyata fil islam, babu shine kace a yanzu har abin da za mu iya fassara mu ce sufanci, saboda rahabaniya addini ne na Yahudawa. Wa rahabaniyata nibtada'uha ma katabnaha alaihim, da kuma ibada da suka kirkira kansu, Allah ya ce ba mu wajabta musu ba, kirkirowa suka yi. Allah ya ce sun kirkiro wannan ibada, ba Allah ne ya wajabta musu ba, su ne kawai suka ga cewa ai za mu nemi kusanci ga Allah, sai su tafi daji, sai su haɗa kaima su shiga ciki, ba aure ba kaza ba neman kuɗi, kawai yana kwance kullum yana zaune yana ta karatu yana sallah yana kaza da ababe na ibada. An gane wannan a musulunci babu wannan. Dole ka miƙe ka je ka nemi kuɗi, sannan ka je ka yi aure, sannan ka miƙe in ka samu kuɗi ka je ka siyo kaza ka ci. An gane wannan da addini ne, addini ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin kaza. Kaga ba wai abu ne za ta subhanallah, har kuna da lokacin cin kaza, alkiyama ta kusa. To alkiyama wace ba dan ta kusa ba za a ci kaza ba. Laysa ala alladhina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati. Allah ce babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai cikin abin da za su ci duk daɗinsa, idan sun ji tsoron Allah suka yi ayyuka na ƙwarai. Haka nan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda kai imani ku ci daga tsarkaka cikin abin da muka azarta ku. Haka Allah subhanahu wataala ya hakaito mana Ashabul Kahfi, fa ba'su ahadakum biyarqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman. Yace ku aika ɗaya daga cikin ku zuwa cikin gari ya dubo ai menene azka ta'aman, abinci mafi tsarki. Malamai suka ce abinci mafi daɗi kenan, abinci mafi daɗi da nama a cikinsa. Kaga kenan in ma kun ce su ne asalin sufiya sun shiga cikin kogo, ga sun tafi neman abinci da kuɗinsu, wanda ya kasance kuma suka ce azka mafi tsarki, kaga za a nemo abinci mai daɗi. Kenan cin abinci mai daɗi baya hana me, baya hana ibada. Shi yasa a wa'ancin mutane guda uku da suka je, ɗayan ya ce la a'kulu laham, ya ce ni ba zan dinga cin nama ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tace ya ce wa a'kulu laham, kuma ni ina cin nama. Yace duk wanda ya bar sunna ta baya tare da ni. Da haka bawan Allah ka ce wai ai kai in ka ci daɗi zai shagaltar da kai ga Allah zai waye, wannan magana ce wanda bai dace ba. Dace ai ka cika ƙoshi na halal, sannan zai taimaka ma wajen me, wajen miƙewa kai bauta Allah subhanahu wataala. Allah ya ce bayan ya ce wadhkur isma rabbika, ka kira sunan Ubangijinka, wa tabbattal ilaihi tabtila, ka yanke mu'amala da kowa, ka hada mu'amalarka da zuwa ga Allah. Sai ya ce me? Sai ce rabbul mashriqi wal maghribi, shine dai ubangijin mahudar rana kuma ubangijin mafadar rana. La ilaha illa huwa, ba abun bauta bisa cancanta sai shi. Fattakhidhu wakila, karke shi a matsayin abun dogaro. Malamai suka ce abin da ake nufi rabbul mashriqi wal maghribi ai huwa al malikul mutasarrifu fi al mashariqi wal magharibi, shine mamallaki mai gudanarwa a mahudar rana da mafadarta duk gaba ɗaya. La ilaha illahu, ba abun bautawa bisa cancanta sai shi. Yace wa kama afrattahu bil ibada, kamar yanda ka kadaita shi cikin bauta da ya ce la ilaha illahu, ba abun bauta bisa cancanta sai shi, sai ce fattakhidh wakila, karke shi a matsayin abun dogaro. Sai ce fa afridu bit tawakkuli, kame ka kadaita shi wajen dogaro.
Kaka dogara ga babanka ko malaminka ko kuɗinka ko damarka ko mulkinka, ga Allah kaɗai ake dogaro. Kowaye ga Allah zai dogara. Annaba ma gaba ɗayan sun cewa alallahi falyatawakkalul mu'minun wa alallahi falyatawakkal almutawakkiluna a cikin suratu Ibrahim. An gane ko? Da haka ga Allah kaɗai ake dogaro. In ka dogara ga wani Allah ka yi shirka, kuma ba a cewa na dogara ga Allah sannan na dogara gare ka, domin dogaro ibada ce mahaba lillahi azza wa jal. An gane? Ibada ce tatacciya ga Allah subhanahu wataala. Wancan saboda bai san tauhidi ba yake cewa wai abin dogaro a wajena ni daga Allah sai manzon Allah, saboda bai san tauhidi ba. Da tauhidi ba zai dogara kuwa ba sai gawa ga Allah, sai ga Allah. Har ma gwanda Shata ma ya fi shi ko? Da ya ce mun tsaya ga Annabi Muhammadu, shi manufarsa sunna, abinda Annabi ya zo da shi a bi shi. Wai yana wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu bai tabewa nan a duniya, bai tabewa can a lahira ko? To shine kaga haka ne, duk wanda ya bi sunna ba zai tabe ba duniya da lahira. Tare da cewa shi ba sunna ya bi ba, labari ne na baki, Allah da ya gafarta masa tunda ya mutu yana musulmi, don musulmi kuma ana nema masa gafara. Dan haka Allah ya ce fattakhidhu wakila, suka ce ai fa'budhu wa tawakkal alai, kamar yadda ya faɗa ko fa'budhu, ka boda masa, tunda ya ce la ilaha illa huwa, bi ma'ana fa'budhu wa wahidhu, an gane, bil ibada, wa tawakkal alai, kuma ka dogara gare shi, kamar yadda ya faɗa a surar da muka fi kowa muka karanta ta a koda yaushe, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako. Da ayoyi masu yawa da suke nuna wajibcin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta da yi masa biyayya da kuma kaɗaita shi subhanahu wata'ala da me da dogaro, a dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wasbir, ko nan za mu tashi, wasbir ala ma yaqulun. Allah ya ce kai haƙuri akan abin da suke faɗi na me, na zage-zage, wancan ya ce ma mahaukaci, wancan ya ce ma maƙaryaci, wancan ya ce ma maha'inci, wancan haka maganganu kala-kala, mayaudari kaza, wancan haka, zagi kala-kala. Allah ya ce to duk wannan ka basu, wasbir ala ma yaqulun, ka hakura akan abin da suke faɗa. An gane? Kamar yadda ya ce wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, ka haƙuri kamar yadda ulul azmi cikin manzanni suka yi haƙuri. To nan ma ya ce wasbir ala ma yaqulun, ka haƙuri akan abin da suke faɗi. Wannan yana nuna cewa in dai zaka bi gaskiya, zaka bi littafin Allah subhanahu wataala da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka toshe kunnanka, sai ka haƙuri. Ba mamaki daga gidanku za a fara yaƙarka, ana cewa kaga wannan ba al'adar gidanmu bace, gidanmu Muhammadawa ne, Muhammadawa ne ƴan gidanmu. Amma wannan ya zo ya kawo, ya bi wata hanya, wai hanya wacce take mara kullewa, wai ya ce kaza ba kyau, ya ce maimakon a ce ya ce kaza ba kyau, ya kafa, ya kawo aya da hadisi. An gane? Amma su ba haka ba, sai ga ana alhalin tun kafin a haifi kakan babansa ma ake wannan abin. Shi yau yaushe ya karatu har zai zo ya san me ya ce wai ba kyau. Nan fa garin masu yi da akwai malam wane da wane ya fi su ilimi. Ba Allah ba ban ilimi ba ne. Malam wane da wane a tambaye shi me dalilinsa. An gane? Malam da kaza eh me dalili? In ya fara kawo dalili irin na su ɗaya Bauchi, ka san ba dalili ba ne. A ce ɗariƙa, me dalilin ɗariƙa? Sai ce me? Wa Allah istaqamu ala ɗariƙati. Kai kana jin wannan ka san me? Ka san kawai yana fassara Alƙur'ani da Hausa ne. Da a ce sun miƙe akan ɗariƙa, za ce fassara me ake nufi da ɗariƙa, ya malamai suka fassara, ko fassara ka fassara ɗariƙa. Da a ce sun miƙe sun daidaita akan tafarki, hanya ta Allah, Shine abin da ake nufi ko? Amma sai a ce alal dariqa ce akan dariqa, ita ma wacce dariqa kuma? Allah ya kiyaye mu. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ce wasbir ala ma yaqulun, ka yaƙuri akan abin da suke faɗi, wahjurhum hajran jamila, sannan ka ƙaurace musu ƙauracewa kyakkyawa. Malamai suka ce wa huwa allazi la itaba ma'ahu, wannan ƙauracewar ita ce wacce babu zargi a cikinsa. Mutane kala-kala ne, da akwai wanda za ka ƙaurace masa cikin kaushi, an gane, ka kautasa masa, kamar yadda nasosi suka zo a kaka. Da wanda kuma za a ƙaurace masa kawai dai ni da shi ba za mu mu'amala ba, amma dai salamun salama. Saboda me? Shi wancan na farkon zai kasance lokacin izza ta ahlus sunna, to a lokacin za ku nuna me ɗan bid'a bi su isa ba, ba kai ba su, in sun yi sallama ba za ka amsa ba, kai ma ba za ka yi musu sallama ba, ba za ka je ziyara su ba, in sun mutu ba za ka yi musu sallah ba, amma ya halatta ka nema musu gafara a ɓoye saboda musulmai ne, an gane? Ya halatta wannan da uquba ce, da uquba ce, babu laifi a kaka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka da yawa, shi ba ma yan bid'a ba, masu da masu sabo da wanda ba ma sabo bane. An kawo wani ana bin sa bashi da farkon musulunci, ba kuɗi a baitul mali. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mai sallah, ana bin sa bashi, eh nawa kaza, sai ce ku ya dan uwanku sallah. Ba yi wa mutum ana bin sa bashi sallah a farkon musulunci, tare da Allah ta inna salataka sakanun lahum, sallah ka gare su nutsuwa ce gare su. Aka zo da wani mutum wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kai yi wa wani mutum sallah, daga baya ƴan uwansa magadansa suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya me ya faru ne? Suka ce ai ba shi da abin da ya bari a duniyar nan bayi uku, kuma ya ce yana mutuwa ya yanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mun san haka da ba za mu masa sallah ba. Sai ya dawo da biyu cikin bauta ya sallama ɗaya, tunda dama yana da ‘yancin ya me ya wasiya da ɗaya cikin uku na dukiyarsa ko, dan su uku ne sai a ‘yanta ɗaya, biyu kuma su dawo cikin gado. To kaga wannan duk ba ‘yan bid'a bane ko? Ga Ka'ab bin Malik da ‘yan uwansa guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi musu magana har wajen wata guda, su sallama su yi waye ba ruwan kowa da su, matansu ma aka sa suka nisance su, ‘yan bid'a ne. To amma kaga aka yi wannan, da haka lokacin da musulunci ya ce da ƙarfi babu laifi a ɗabbaka wannan, amma lokacin rauni na musulunci wannan sai a bi ayoyi na Makka kamar da Sheikhul Islam ya faɗa, sai a zauna shikenan. Ni dai zan ci gaba da da'awata, amma ni da wani ya zo za mu gaisa yau na waje, amma ba zan hana ni da'awa ba, ba zan yi mu da hanawa. An tambaye ni ba zan fito ne magana akan misali Tijjaniya da Kadiriya ba a inda na san cewa suna da ƙarfi, amma zai magana akan bid'a. An gane? Ba zan ambaci ɗaya boci waye waye, a'a ba ruwana da su, amma zan dinga yin raddi akan ababen da suke kai ba tare da na ambaci suna ba, saboda ba ƙarfi a wannan wajen da suna. Wannan babu laifi, hikima ce, babu laifi. An gane? To wannan wahajiru muhajiran jamila, malamai suka ce irin wannan kenan. Wasu malaman suka ce wannan ayar dama makkiya ce ko sura, suka ce sura ce makkiya, lokacin musulmai ba su da ƙarfi, ana neman a isar da saƙo ne, don haka ake neman zaman lafiya, ko da sun nemi fitina sun yi kaza, saboda lokacin ba lokacin jihadi ba ne. An gane? Suka ce duk waɗannan ayoyin an soke su da ayatul qital, cewa kafirai wagluz alaihim ne, ai kamar yadda Allah ku tsananta musu. Amma anan sai Allah ya ce wa hajiru muhajiran jamila. Amma magana mafi inganci shine abin da muka gabatar. Malamai sun ce har ayoyin makiya a lokacin da ya kasance musulmai ba su da ƙarfi sai su amfani da su. An gane? Wasu bi sabran jamila. Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. An gane? Jahilai suka yi ai daman ku kuna cewa Allah yana sama mahaukata waye waye, sai kai ku wuce lafiya lau.
Ya ta hayaniyarsa. An jima ya wane ka ce eh sannan ka wuce, saboda ba ƙarfi ko. Amma yayin da kuna cewa eh muna faɗa nan, Allah ne ya faɗa, ba mu muka faɗa ba, ga dalilai kaza kaza, ka san lokacin ba wani abu, sai ga ya ja bakin sa, wataƙila ya guduma. To don haka wannan hikima ce wanda ita ma wannan ayar take koyar da mu, ya zama wajibi mu koyi wannan hikima daga Allah subhanahu wataala. Shikenan, wazarni za mu tashi ko? To mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katira, wallahu alam. Assalamu alaikum.